Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku yau Laraba 23 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa jihar Zamfara da ke Najeriya, jam'iyyar PDP mai adawa ta mayar da martani bayan da majalisar dokokin jihar ta tsige mataimakin gwamnan jihar, Barista Mahadi Aliyu Gusau. A jamhuriyar Nijar kuma, a yunkurin magance matsalolin tsaro da ambaliyar ruwa, hukumomin jihar Agadez sun ƙaddamar da rushe wasu gidaje wanda a cikinsu ne maɓoyar 'yan ta'adda da suka addabi garin. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma Hassan Umar Tambuwal na tafa da rahoto na musamman akan batun siyasar Ubangida. Bayan nan kuma muna tafa da labaran wasanni daga Ghana. To amma kafin nan, ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Laraba, Ukraine ta yi marhabi da jerin takunkuman da ƙasashen yamma suka kakaba wa Rasha domin daƙile ayyukan Rasha, yayin da Majalisar Tsaron Kyiv ta yi kira ga kafa dokar ta ɓaci a ƙasar baki ɗaya, kana gwamnatin ƙasar kuma ta yi wa jakadunta a Moscow kiranye. Tankiya na ci gaba da ƙaruwa a kan shugaban Rasha Vladimir Putin game da amincewa da yankunan gabashin Ukraine da suka hada da Luhansk da Donetsk a matsayin masu cin gashin kansu. Kana ya tura dakarun da ya ce masu wanzar da zaman lafiya ne akan iyakar Ukraine, lamarin da ya haifar da tsoron tashin hankali akan iyakar ƙasar wacce ta taɓa zama jamhuriyar Soviet har zuwa lokacin da ta samu 'yancin kai a shekarar 1991. A yau Laraba, Amurka ta sanar da kakaba takunkumai akan wasu mutane da ta ce mambobi ne na wata cibiyar samar da kudade na ƙasa da ƙasa ga 'yan ƙungiyar Huti na ƙasar Yaman, bayan da a baya-bayan nan ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta tsananta hare-haren wuce gona da iri akan ƙasashen yankin Gulf masu arzikin man fetur. Da alamar hukuncin da ma'aikatan bitar malin Amurka ta yanke ya yi ƙasa da tsauraran matakan 'yan Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma manyan abokan Amurka wurin shirya dabaru suka nema daga gwamnatin Biden. Jami'an Amurka dai suna tattaunawa da Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a daidai lokacin da rikicin Ukraine ke ƙara hauhawar farashin man fetur da kuma ƙarancin kayan masarufi. Takunkuman dai suna auna hanyoyin kuɗi ne da ke tallafawa ƙungiyar 'yan tawayen da nufin kai hare-hare akan kamfanonin sufurin jiragen ruwa da sauran harkokin kasuwanci da Amurka ta ce suna safarar man fetur da sauran kayayyaki a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Afirka domin tallafawa 'yan tawayen Hutun. Shugaban Hong Kong Carrie Lam ta ce yankin da ke ƙarƙashin China za ta fara wajabta gwajin cutar COVID-19 akan mutane miliyan 7.5 da ke garin a wata mai zuwa. Lam ta faɗa wa manema labarai yau Laraba cewa Hong Kong za ta ƙara ƙarfinta na yin gwaji miliyan 1 a duk rana ta Allah a wata mai zuwa. A don haka za a yi wa mazauna garin gwaji sau uku a cikin watan Maris. Ta kuma ce birnin na shirin ƙara ba da rigakafi zuwa kashi 90 cikin 100 a wata mai zuwan. Birnin da ke zama cibiyar hada-hadar kuɗi a nahiyar Asiya tana fama da ƙaruwar nau'in cutar coronavirus mai saurin yaɗuwa na Omicron. Tun da farkon wannan shekarar 2022, Hong Kong ta samu sama da mutum 53,000 da suka kamu da cutar da wasu 145 da suka mutu. Duk da yadda cutar ke ƙara ta'azzara, Lam ta ce Hong Kong za ta ci gaba da gangaminta na tabbatar da kawar da COVID-19 kwata-kwata, kamar yadda ake yi a China, wadda manufarta ce ta daƙile sabbin barkewar coronavirus. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Mahaukaciyar guguwar Emnati ta afka wa gabar tekun kudu maso gabashin Madagascar a yau Laraba, ta kware rufin gidaje, kana ta ƙara tsoron samun ambaliya da kuma ƙarancin abinci a yankin da ke ƙoƙarin farfadowa daga barnar da wata guguwa ta yi a wurin makonni 2 kacal da suka shuɗe. Sama da mutane 30,000 ne suka nemi mafaka a wani wuri mai kariya kafin isar Emnati. Kana ma'aikatar kula da taimakon gaggawa ta ƙasa a Madagascar ta kiyasta sama da mutum 250,000 ne wannan guguwar kan teku ta bayan nan za ta shafa. Babu rahotannin mutuwa ko kuma rauni wanda aka samu nan da nan daga guguwar ta Emnati, yayin da hukumomi suke jiran guguwar mafi muni ta wuce. Amma jami'an yankin da shaidu sun faɗi irin ɓarnar da ta yi wa gidaje da wasu gine-gine a cikin akalla birnin da ke kudu maso gabashin ƙasar. A ƙarshe, wani babban wakilin Koriya ta Arewa a Majalisar Ɗinkin Duniya, masanin sha'anin haƙƙin bil'adama.
Ya yi kira ga ƙasashen duniya da su aike da allurar rigakafin coronavirus miliyan 60 zuwa ƙasar Koriya ta Arewan, ɗaya daga cikin ƙasashe guda biyu kacal da su fara aikin ba da rigakafin COVID-19 ba. Bayanan da muka tattara na nuni da hukumomin Koriya ta Arewa suna shakku game da karɓan wani ɓangare na allurar rigakafi, sannan kuma ana fuskantar wani matsin lamba don karɓan sauran allurar, in ji Thomas Ojea Quintana, wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya akan batun take haƙƙin bil'adama a Koriya ta Arewa, yana faɗa a wani taron manema labarai a yau Laraba a birnin Seoul. Allurar miliyan 60 za su isa dukkan yawan al'umman Koriya ta Arewa, kowa ya samu allurar sau biyu biyu, in ji Ojea Quintana. Ya kara da cewa ya san ba yi wa Koriya ta Arewa wannan tayin ba. Yana mai cewa ya tattauna wannan batun da jami'an diflomasiyya, ciki hadda na Ƙungiyar Tarayyar Turai, yayin da yake ran gadi a birnin Seoul na Koriya ta Kudu.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Bayan da Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tsige mataimakin gwamnan jihar, Barista Mahdi Aliyu Gusau, jam'iyyar PDP mai adawa ta bayyana tsigewar da cewa almara ce domin magana tana gaban kotu. Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya rantsar da sabon mataimakin gwamna, Sanata Hassan Nasiha. Ga wakilin Sani Sha'ibu Malumfashi da ƙarin bayani.
Yau birnin Gusau ya ga babban lamari domin an rantsar da Sanata Hassan Muhammad Nasiha a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wanda ya maye na da Barista Mahadi Aliyu Gusau wanda aka tsige shi yau ɗin nan. Shin komi PDP za ta ce game da wannan lamari? Na tuntuɓi sakataren jam'iyyar, Shattima Rijiya. Maji komi zai ce?
To, wannan drama ce dai mun ka cewa, saboda abin da a gaban kotu bai kamata a ce majalisa ta ɗauki mataki akan wannan. Dan dama an ce zai zan harake, abin da ake ce ma harake su waɗi suna da deputy gwamna, muna da na gaskiya. Kaga wannan ya sama ba constitution na Najeriya. In kotu tana shari'a, ya kamata a bi shari'a. Mu yanzu ma abin da muke hari dai a ba mu mandate din shi da bai tafi ba. Jam'iyyar PDP abin da take jira kawai a tabbatar da shi shine gwamna. Shine suke jin tsoro, bari su yi su bata shi sunan shi. Sun yi lokacin suna ta yunkurin su cire shi, suna tsammanin su bashi tsoro dan ya je ya ce ya sauka, ya yi resign. To har yanzu kafar da suke bida ba su samu ba. Yana nan matsayin shi na mataimakin gwamna. Dan muna kotu, wajen jam'iyya ta ƙasa ta kai ƙara kotu, kuma abin da aka kai ƙara kotu dole ya zama na an bi doka ta Najeriya. Duk wanda ya saba ma doka wannan, to kuma shi kotu ta san irin hukunci da za ta yi mashi. Amma mu fi kotu karar da wajen jam'iyya ke yi tana kara, kuma aka ɗauki gwamna aka sa cikin karar sadda bai ciki, aka ɗauki mataimakin gwamna aka sa ciki. Da 'yan majalisa ne da sanatoci, 'yan majalisar tarayya, sai 'yan majalisar jiha. To yanzu kowa an tsumbula shi.
Na kuma tuntuɓi kwamishinan shari'a na jihar, Barista Junaidu Aminu na jam'iyyar APC, mu je wani martani zai bai da game da cewar 'yan PDP cewa suna jiran su amshi gwamnati.
To wani mulki kwanakin baya ka kira kana tambata cewa suna korafi cewa kotu ta dakatar. Na ga maka babu kotu ta dakatar da wannan al'amari. In an san kotu ta dakatar, yan majalisa ba za su ci gaba ba, kuma chief judge ba za su hannunta ba har ta yi constitution panel waɗanda za su zo su bincike shi. An zo an rantsar da su waɗanda za su bincike shi, ya zo ya ce bai yarda da su ba don magana banza ce. Shi ga magana ta cewa akwai wani umarni kotu ta bayar, don haka shi ba zai zo wannan panel ba don mai yarda da su ba. Aka zo aka zauna wajen sauraron korafin da ake mashi, bai zo ba, kuma already ya riga ya faɗa ma duniya cewa bai zuwa. Kowa ya ga abin da faɗa ma duniya cewa bai zuwa. Aka ƙara ɗagawa rana ta biyu, bai zo ba. Aka shiga suka tattauna su waɗanda aka gabatar da ƙorafe-ƙorafe gaban su, daga nan suka ɗauki jawabi suka kai majalisa cewa ga rahoton, ga binciken suka gama, ga sun ƙare. Majalisa kuma ta zauna ta tabbatar da abin da a ciki na tsige shi. An tsige shi kenan, an gama da shi. Yau cikin iyawa Allah kuma aka tura a majalisa don neman a tantance wani sabon mataimakin gwamna, kuma kana gani yanzu gashi an zo an natsar shi ne Sanata Hassan Muhammad Nasiha.
Gwamna Matawalle tun da farko ya yi wani jawabi a taƙaice kamar haka.
Samun wannan canji da muka yi domin mun tabbatar da insha Allah shi ne alheri. Abu na farko da ya ƙara bani sha'awa, bayan majalisa ta tantance wannan mataimakin gwamna, ya same ni ofis ya ce, "To mai girma gwamna, kayan doki rantsuwa, yana son don Allah rantsuwar da aka ba kwamishinoni ma zan ɗauke ta."
Shi ma kuma sabon mataimakin Gwamnan, Sanata Hassan Nasiha, ga abin da ya ce shi ma a taƙaice.
Your Excellency, mulki ga yanzu a jihar Zamfara ba kawa bace, ba gatanci ba ne, ba wani fahari ba ne. Da duk wanda sun ciwon kanshi tun ba ga irin wagaran tsawa da mutum ya yi yanzu.
Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi, za mu rufe taskar rahotannin nama a jamhuriyar Nijar. A yunkurin magance matsalolin tsaro da ambaliyar ruwa, hukumomin jihar Agadez sun kaddamar da rushe wasu gidaje wanda a cikinsu ne maɓoyar 'yan ta'addan da suka addabi garin. Matakin na hukumomin ya biyo bayan yawaitar kashe-kashen mutane da aka fuskanta a wuraren, lamarin da ya sa hukumomi ɗaukar matakin. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud ya aiko mana daga Agadas.
A gaban ɗariruwan 'yan unguwannin ne magajin garin Agadas ya kaddamar da rushe wasu gidaje da ke fuskantar barazanar ambaliya da kuma matsalar tsaro da ta'addabi waɗannan unguwannin, da a cikin gidajen da aka rushe ne maɓoyar 'yan ta'addan da suka addabi jama'a. Matakin da ya biyo bayan yawaitar kashe-kashen jama'a da ake fuskanta a Agadas, lamarin da ya sa hukumomin ɗaukar irin wannan matakin. Abdurrahman Turawa, magajin garin Agadas, ya yi ƙarin bayani.
Yau yana ci mana tuwo ga ƙwarya a ce cikin garin Agades wasu sun hana ma mutane rayuwa. Wanda ke bisa hanyar ruwa a tada shi daga kwana, ruwa hanyar su ba su iya su zamna su bi wani wuri in ba nan ba. Wanda ke cikin hanyar ruwa ya shirya ma barin wannan wuri ya koma inda ake iya bashi. Yau akwai wurare da yawa wanda yake daga kato da dukiyar ka za a zawa a kame. Shi yasa muka ce za mu zowa mu tirshe wasu wurare. To mu kuma hakkinmu ne mu zo mu tirshe.
Waɗanda abin ya shafa sun bayyana jin daɗin su akan wannan matakin na ruguje gidajen da su ne maɓoyar 'yan ta'addan na unguwanni, musamman ma unguwar Abalan da abin ya fi kamari a cikin ta. Ezan Shahid shi ya magana da sunan mutanen da abin ya shafa.
Don vraiment wannan abu mun shi daɗin shi. Insecurity wanda da duk wanda ya zo daga wani wuri cikin dashin nan, nan ne za ya shigo da fari, ko in yayi wani abu nan ne za ya fito dan ya samu inda za ya fita ya laɓe cikin dashi. Kuma waɗanga gidaje, lalle akwai gidaje wanda yake ba su da kyau. Akwai shambrori wanda yake akwai barayi cikin su. Wannan abu duk bai burge mu cikin kori da kanshi cikin gulbin nan. Wannan abu vraiment mu son ayi haske bisa gare shi. Waɗanga mutane an maida su inda yake nasu ne da kansu, su asara cikin kaya naka ole da kai asara inda ruwa za su zo su kwashe ka.
Ƙungiyoyin farar fulla su yaba da wannan matakin, kuma suna ganin wannan mataki ne da sai an tashi tsaye na ba sani ba sabo domin kaucewa matsalolin ambaliyar ruwa da kuma tsaro. Alkasun Mato, ɗan ƙungiyar farar fulla a Gades.
Shi wannan wuri dama kamin a rushe shi, waɗannan gidajen an gaya musu mutane waɗannan gidaje kenan fashe su za a yi. Wuri ne da ake yawan ta'addanci, inda yake ana fado maka da rana da makami. Kenan dan an rushe wannan wuri ba wani laifi ba ne. Kenan wanga abin na waɗanga sai an yi saye, akwai an sai da ƙwaya, wani abu na asha duka can ne, kuma dukan da ake yin waɗannan abubuwa zaro makami ba komi ba ne gare su, da a rushe waɗannan wurare daidai ne.
Masana dai na ganin wannan matakin da hukumomin suka ɗauka zai kawo ƙarshen matsalolin da jihar Agadez ke fuskanta. Ƙarshen rahoton kenan, Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud, yanzu kuma ga Hassan Umar Tambuwal da rahoto na musamman kan batun siyasar Ubangida.
Siyasar Ubangida wani salon siyasa ne da ake yi a sassan faɗin Najeriya don tsayar da ɗan takara tare da goya masa baya don ya lashe zaɓe. To komai 'yan Najeriya za su ce a game da siyasar Ubangida a Najeriya?
Sunana Magaji Dan Malam Gada wanda. Gaskiya siyasar Ubangida ba ta da kyau.
Saboda me?
Saboda Ubangida shi zai iya samu ya tsaya ma yaron shi ya yi mai bakin gwargwado. Amma idan yaro ya hau mulkin nan da baya sai dubara ta yawa. Shi ya yi dubara, 'yan uwa su kama gadara cewa su suka tsaya mai. To kaga in ba hankali ba, daga nan za su samu su bare, sai abu ya yi matsala.
Amma wani ɗan takara bai da ƙarfin kai ga kujerar gwamna ko kuma wani mukami na ɗan majalisa ne, a'a na shugaban ƙaramar hukuma ne, sai da Ubangida.
To ai su ubangidan nan su ne ya kamata in ka tsaye da yaron ka Allah sa ya samu, kai ko abin da ka samu can sai ka hankura ka bari da lura tai a ga nashi kamun ludde. Amma ka zo kana targima kana targima, yan uwanka kuma su ko suna tai mai gadara cewa ai dauri bai da ko sisi, bai da komi, bai da wani matsayi, amma ga su sun zo kawai suna tai mai dubaru, su naɗa ya naɗa, su naɗa ya naɗa. To ya za a yi da harkar? Dama ubangidan ba Don Allah suke ba. Don in mutum na yi don Allah, in ka ba yaronka ya samu, ko dan uwanka ya zo sai ka ce ka tafi wurin shi. To amma ba su haka na iyaka su koma su yi na shawarwari. Dama abin ba don Allah an kai shi, ana laɓe laɓe an kai shi da kissa, ba da zuciya guda ba.
Dan takara bai kamata ya bi ubangida ba.
Ya kamata dan takara a bi ubangida, don dole kowa bai yi sai da wani. Amma kai ubangida, in Allah kadar yaron ka ya samu, to ko wani dan uwanka ce yana neman wani abu, ka ce ka tafi waje wani. Shi ko dan uwan wanda an ka neman madin an ka ba wannan matsayi, shi ko ya riƙa tuna da baya.
Sunana Alhaji Samaila 1000 Sabo Ibadan. Game da siyasa ubangida tana da kyau. Yanzu tana da siyasa ba ubangida tun kawai za ka wa 'yan gari aiki. Amma ka yi wa 'yan gari laihi, su za su kawo kara wajen ubangida ce wane wane bai ga mana bai daɗi ba.
To amma suna ganin cewa shi ubangida yawanci suna yin kane kane ga siyasa, su hana gwamna shi aiki, su hana shugaban majalisa shi aiki, su hana shugaban karamar hukuma shi aiki. Kai musamman duk da kansila inda mai ubangida na, yawanci ana ganin cewa ba za a bar shi aikin da ya dace ga jama'a ba.
To Allah misali kalewa Yosef yanzu da ake yanzu a ce bai da ubangida ko, to yan iska yan barayi sun yawa gari. To an sai an safe kasuloli da shamomi ya ke yi a hana su aiki ba komai ba. Inda da ubangida na ƙwarai sai ga su wani wani ka wato kasilolinka da shamominka a sai wani gari aiki, babu da wani aiki aka ta cikin gari babu.
Siyasar ubangida ta dace ma Najeriya a halin yanzu?
Ta dace a Najeriya mana, ɓangaren wajen nan na kurmi da duk ubangidansu wala suna ci uban gwamna, in bai bi su ba za su yi shi.
Sunana Malam Aliyu Zubairu wanda yake zaune a jihar Oyo. Game da siyasar Ubangida a yanzu yadda Najeriya ta sa gaba, maganar wai a yi siyasar Ubangida bata dace ba. Ya kasance cewar an ce Ubangida shi zai ya dora mutum, shi zai riƙa control ɗinsa, ba zai bari yawa Najeriya aiki ba. Zai har hada wasu abubuwa ya tare ya hana, ya ce lalle sai abin da yake so za a yi masa, kuma kaga haka bai dace ba.
Wasu na da ra'ayin cewa dan siyasa wani ba zai kai ba sai da ubangida, kuma wani idan ya yi abin da bai da kyau za a iya kai karasar ga ubangida.
To ai har yanzu ita Najeriya kai wayewa yake ƙara yi. Lalle da muna cikin wani yanayi na da, amma yanzu kai ya ƙara wayewa. Matata sun taso kansu ya waye, sun san meye Najeriya, sun san meye Najeriya ta. Shi ubangida fa yana yi ne don gyara tuwon kansa, yana yi ne ya taimaka wa yaro, amma fa don wata manufa domin ya riƙa control ɗinsa sai abin da ya ce za a yi a wannan yankin. Kaga ba don Allah ya yi ba kenan.
To kana ganin siyasar ubangida ta dace ma Najeriya yanzu?
Gaskiya a yanzu siyasar ubangida bata dace a Najeriya ba.
Sunana Malam Abdulrashid Oyo. Abu da muka kallo abun da bai dace ba. Saboda siyasa iri wanda nan aka yi Najeriya, aka ce akwai godfather ko wani mai sai da mutum ci gaba da mulki na kowane iri, bai dace ba. Abun da yasa ka gani ko inda za a sabe wanda aka so a Najeriya, ka ce akai wani mulki ana sabe mutum a ce ba godfather. Ka ga inda ya koma akai kujera sai yi abubuwan mutumin mutane ke so. Babu wani sai ce to ga wa ne ina so ku ni abun ci an ci ko menene, kar ka je ne wannan wurin, kar ka je wannan wurin, bai dace ba. Amma a sai a ce to ga wa ne an sabe shi kuma zai ci gaba da yake ya fi kyau.
Amma wasu na ganin cewa yawanci waɗanda aka zaɓa kan mulki, kamar gwamnoni, kamar 'yan majalisa, kamar shugabannin ƙananan hukumomi, kamar kai har da ma kansuloli, ba su yin ayyuka sai an kai ƙarar su ga ubangidansu.
Abin muka gani a kai wannan, komai ya sada Najeriya, kowa kuma bai da kuɗi sai yi siyasa, sai sa kuma ka samu godfather. Amma dai a caji a ana sabe mutum girki a jale shi yi abubuwan mutane suke so, kaga wannan yayi kyau.
Sunana Abubakar Dan Gidan Gero. Siyasa ubangida ba ta yi ba. Rashin tayin ta kuma su ubangida nan da yawa madar magin ɗinka shiga gidan nan, kashe gidan nan, to wani haraji je azama wanda kai ba za ka wa mutane aiki ba, kai da an ka zaba daga baya.
To baka ganin cewa ubangida yawanci suke tsawatawa waɗanda suka kai ga mulki idan har sun ki yi wa jama'a aiki?
Ba a tsawatawa, duk gwamnati in tana aiki da ta yi mana ga titunoni na ba kyawu, ga wuta sai ba a hankali, dan talaka baya zuwa makaranta mai kyau. Yana magana tsawata da suke yi.
Ba ku taɓa kai korafin ku ga ubangida na siyasa ba?
Ubangidansu na siyasa ba mu ya kai gare shi saboda shi ya yi kwari, amma dai irin can nan kuna haɗuwa da su tauna tsakanin mu da su da abin da ke damun mu.
To kai baka goyi bayan siyasar ubangida ba a Najeriya kenan?
A siyasa ubangida ban goyi bayan ta ba.
Sunana Ayo Saniya.
Ya kake kallon siyasar ubangida ko godfather?
Maganan godfather yanzu kana ko ina ne a Najeriya yanzu. Za a yi siyasa yanzu sai an yi da godfather. Ko ina ne. Mun ba mu gane yaya za a yi kuma a cire maganan godfather ba wallahi. Saboda gaskiya ba wanda sai shiga gwamnati ko kuma wani makamin yanzu ba tare da godfather ba. Ko ya ce bai da wani ina da shi ta gefe guda. Ka gan lokaci da duk wanda sai nema kujera sai ya yi da shi. Ko a sama ne ko a local government ne ko gwamna ne, sai an zo wurin shi.
Sunana Gaga Muhammad. Ni a nawar ra'ayi bata dace ba. Abin da yasa nake bata Dace ba duk irin abubuwan nan a ce wai dole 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 a taƙaice wai tunda ni ina ƙarƙashin wane dole sai na bi ra'ayinsa. Siyasa ba haka take ba. Ko yadda kake Hassan da Husaini, ra'ayin Hassan daban, ra'ayin Husaini daban. Don in an kace duk wai mutum ya zama ra'ayin siyasa ubangida kai, har abada ba zai gaskiya ba. Don duk abin da komi kyawun abu, in dai mai gidansa ba son shi na ba zai yiwu ba. Dalilin sai sa ni ban yadda da siyasa ubangida ba.
To wasu na ganin cewa 'yan takara yawancin su ba su da ƙarfi, ƙarfin aljihu ta yadda za su nemi jama'a. Wasu ba su san kwanoni da lungu ba, dole sai sun hada da ubangida. Ba ka ganin cewa wannan wata hanya ta mai sauƙi ta samun mukami ko mulki?
A'a, an yi waɗanda suke ba su da kuɗaɗe kuma sun zo sun yi takara kuma sun ci zaɓe a Najeriya, mun san su. Kamar tsohon gwamnan garin Lamari shi ne ai bai da kuɗi kuma bai da ubangida, kuma ya zo ya tsaya ya yi takara kuma ya kafa gona. Kamar a wanga shekaru ya taɓa zama bai da kuɗi kuma ya tsaya takara ci gona sau biyu, yawa Kano tarihin abin da kowa bai taɓa yi ba, yayi shan ɗin sau biyu. Don hakan ga wai siyasa ubangida ba wai ba ci gaba ne ga ƙasa, koma baya ne.
Kana ganin cewa siyasar ubangida ba ta dace da yanayin siyasar Najeriya ba?
Wallahi ba abin da ya ɓata Najeriya siyasar ubangida. Shi ya ɓata Najeriya. Duk da an ka ce muna nan ga siyasa ba, har abada kenan ba za mu ci gaba ba.
Sunana Abdulkadir Ahmad sai Imada. To siyasar ubangida a Najeriya, kamar da mun ka sani, siyasa kowa san abin da aka siyasa, sannan kuma in an ka ce ubangida, in an ka ce ubangida, mutum ne da ya ɗauki nauyin ɗawainiyar ka, sai kuma kai ne kake mai hidimomi na yau da kullum. Kana babban ɗan siyasa, yaron ka wanda ya kasance ba wai ɗan ɗanka ba, a'a, kawai ne siyasa ce ta haɗa ku, kana son shi yana son ka. To duk wata kayane da za a yi ta siyasa, je ka yi man kaza, je ka yi man kaza, wannan sai zama ta wannan hanyar ce sai ya nuna yana son ya zuwa wata takara, ya hito a matsayin ɗan sila ne, chairman ne, ɗan majalisa ne, wane ne, shi ne zama uban gidanka, sai ka zama uban gida ne, ba ka da kuɗin da za ka yi wata ciwaniya da sauran. Shi ne ɗauki nauyin buga maka posta, kamfen da duk wani abin da za a yi. Shi uban gidan nan naka, duk wani abin da za a yi wanda zai shafi kashin kuɗi, to shi ne zai kasancewa shi zai yi.
To amma wasu suna da ra'ayin cewa irin wannan siyasa ta ubangida, idan mutum ya kai ubannin gidan da suka ɗora shi a wannan mukami ko wani iri na, ba za su bar shi ya yi ma jama'a aiki ba, za su yi kane kane akan komi.
Tabbas ana samun waɗannan, wasu suna iya wannan kane kane, zai zamanto remote, abin da bature ka cewa shine akala. Menene akala? Sai abin da yake so, misali ya alheri ne ya mawa ne, in ai wani ake ya mawa ne, shi ne cewa in bai ga dama ba ba a aiki, in ya ga dama a yi aiki.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
An bayyana cewar ƙasar Ghana za ta samu kuɗi dala miliyan 12 in har Black Stars ta yi nasara a kan Nigeria ta kuma samu gurbi a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2012 a ƙasar Qatar. Hamayya tsakanin Ghana da Nigeria ya sake kunno kai yayin da za su kara cikin watan Maris da fatar samun damar halartar Qatar cikin shekarar nan. Wadda zai yi galaba a karawan guda Biyu da an ka shirya ya Cape Coast a ranar 22 da kuma 29 ga watan a birnin Abuja, tarayyar Najeriya, zai haɗe da sauran ƙasashen Afirka huɗu da za su wakilci Afirka. Hakan na nufin ɗayan ƙasashen biyu, Ghana ko Najeriya, zai karɓi dala miliyan 2 daga hukumar da ke kula da ƙwallon kafar duniya, FIFA a taƙaice, don shirye-shirye da kuma wani dolar miliyan 10 kuɗin shiga gasar. Baki ɗaya ya kama dala miliyan 12 don samun cancantar shiga gasar. Wani mamba na kwamitin manijojin Black Stars, Alhaji Karim Gruza, ya tabbatar da cewar gwamnati ta amince da ƙungiyar tawagan 'yan fasahar Black Stars wa wasan ƙarshe na samun shiga gasar cin kofin duniya. Ita dai hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana ta naɗa mataimakin kocin ɗin Dortmund Otto Addo tare da Masco Didi Dramani da kocin Aston Villa 'yan ƙasa da shekaru 23, wato George Boateng, su jagoranci ƙungiyar a karawan ƙarshe na shiga gasan cin kofin duniya da Nigeria sabon wata, abin da ke jirar amincewar gwamnati. Tsohon manajan Brighton Chris Hughton da an kai imani zai samu aikin koyar da Black Stars ɗin shine aka ba aikin bayar da shawara ga masu aikin fasahar. Bayan bayyanar da sunayen masu koyarwan makonni 3 da sun ka wuce da hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana ta yi, har yanzu ba a bayyanar da wata zantarwa daga gwamnati da ke goyon bayan naɗin ba. Shugaban King Faisal Karim Guruza a cikin wata hira ya tabbatar da cewar hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana da ma'aikatar wasannin motsa jiki sun rinka ɗasawa da juna kuma sun daidaita akan wannan lamari. Manyan clubs ƙasar nan biyu za su kecire ne wa kofin shugaban ƙasa ranar 4 ga watan Maris shekara ta 2022. Za a yi wannan wasa ne a Accra Sports Stadium. Shugaba Nana Akufo Addo zai halarci wannan wasa, kuma ma shi ne zai gabatar da bukin soma wasan ya kuma karrama 'yan wasa da lambobin girmamawa. Kotoko ne an ka naɗa zakaru a karawa da sun kai na ƙarshe na kofin shugaban ƙasar a shekara ta 2019. Sau shida Kotoko na cin wannan kofi, yayin da Hearts of Oak dududu su huɗu ta lashe kofin. Har yau dai a wannan wasa na kofin shugaban ƙasa, duk clubs biyu kowannensu zai tafi gida da tsabar kuɗi Ghana cedi 50,000 50,000, kamar yadda hukumar da ke shirya wasannin club clubs ɗin ligin Ghana ta faɗa, wadda ita ce ke shirya wannan wasa. Da wannan muka iso ƙarshen labarin wasannin. Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan Abbas, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To Baballa, taƙaice, a yau Laraba Ukraine ta yi marhabi da jerin takunkuman da ƙasashen yamma suka kakaba wa Rasha domin daƙile ayyukan Rasha, yayin da Majalisar Tsaron Kyiv ta yi kira ga kafa dokar ta ɓaci a ƙasar baki ɗaya, kana gwamnatin ƙasar kuma ta yi wa jakadunta a Moscow kiranye. Tankiya na ci gaba da karuwa a kan shugaban Rasha Vladimir Putin game da amincewa da yankunan gabashin Ukraine da suka hada da Luhansk da Donetsk a matsayin masu cin gashin kansu. Kana ya tura dakarun da ya ce masu wanzar da zaman lafiya ne akan iyakar Ukraine. Lamarin da ya haifar da tsoron tashi hankali akan iyakar ƙasar wacce ta taba zama jamhuriyar Soviet har zuwa lokacin da ta samu 'yancin kai a shekarar 1991. A yau Laraba, Amurka ta sanar da kakaba takunkumai akan wasu mutane da ta ce mambobi ne na wata cibiyar samar da kudade na ƙasa da ƙasa ga 'yan ƙungiyar Huti na ƙasar Yaman. Bayan da a baya-bayan nan ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta tsananta hare-haren wuce gona da iri akan ƙasashen yankin Gulf masu arzikin man fetur. Da alamar hukuncin da ma'aikatar bitar malin Amurka ta yanke ya yi kasa da tsauraran matakan 'yan Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma manyan abokan Amurka wurin shirya dabaru suka nema daga gwamnatin Biden. A ƙarshe, shugaban Hong Kong Carrie Lam ta ce yankin da ke ƙarƙashin China za ta fara wajabta gwajin cutar COVID-19 akan mutane miliyan 7.5 da ke garin a wata mai zuwa. Lam ta faɗa wa manema labarai yau Laraba cewa Hong Kong za ta ƙara ƙarfinta na yin gwaji miliyan 1 a duk rana ta Allah a wata mai zuwa. A don haka za a yi wa mazauna garin gwaji sau uku a cikin watan Maris.
Ta kuma ce birnin na shirin ƙara ba da rigakafi zuwa kashi 90 cikin 100 a wata mai zuwan.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku jo su abokan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin, da Julie Leathers Gresham da ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC.